Jasina, littafi na biyu. To alhamdulillah. Hanyar da ta ganin nan sai kalle-kalle take tana ta tafiya. Zainu kuwa an samu bishiyoyi. Ya hau wancan, ya kama wancan, ya hau wannan. Har lokacin bata daina kuka ba, don tsoro take yi kar a kashe mata mahaifinta. Tana cikin tafiya, gurnani ta jiyo ta gefen hanya kamar na zaki, ai kuwa kwatsam. Tana juyawa wani ingarman zaki ya yi tsalle ya tare gabanta. Tsayuwa guri guda ta yi cak, ta zuba wa sarautar Allah ido. A littafi da ya gabata, wato littafin Jasina littafi na ɗaya, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafin Jasina na biyu za mu ɗaura. Don haka sai dai in ce godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na ɗaya na shigo cikin littafi na biyu. Tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gani a cikin littafin Jasina littafi na biyu. Sai mu je zuwa. Bata ankara ba kuwa ta ga wani kyakkyawan sadauki ya ɓullo a gabanta ya tsugun a tsugunne. Yana shafa kan zakin nan, damtsen hannun shi kaɗai abin kallo ne, shi kanshi kamar zaki yake. Gashi har wani irin yanayi yake, falmara ce a jikin shi wadda gabanta a buɗe take. Ya rataye kwari da baka a bayan shi, takalmin ƙafar shi kuwa na fata ne. Ya miƙe yana kallon Jasina, sannan ya ƙariso kusa da ita yana kallon ta. Hawayen da ya gani a fuskarta ne ya sa ta bashi tausayi. Ba tare da ya ce komai bai ciro ƙullin gurasa a jakar shi ya bata, kamar ya san tana jin yunwa. Da sauri ta wabce daga hannun shi, ta nemi guri ta naɗe ƙafafu ta fara ci. Can ta tuno da mahaifinta, hawaye ya ƙara zubo mata, sai cusa gurasa take tsabar takaici. Tana ci tana jin zuciya na ɗibar ta, har ya shaƙe ta ta fara tare kamar jira yake. Matashin ya ciro wata 'yar gora na fata ya miƙa mata ta karɓa. Bayan ta sha ruwa ta nutsu ne ta dube shi ta fara masa godiya, na gode, na gode. Murmushi kawai ya yi mata, inda ya mata nuni da hannu, ma'ana ta tashi su tafi. Nan ta gane cewa baya magana, kuma ba kurma ba ne, yana ji sarai amma baya iya magana, sai dai kawai yana da matuƙar kyau kamar wani balarabe. Ta tashi ta bi bayan shi, suka ci gaba da tafiya har suka ƙure ma wannan daji. Abin da ya bata mamaki shine wani ƙaton kogi ne a wannan wurin, sai dai daga bakin ruwan ma kafi ganin masarautar nan. Jirgin ruwa suka shiga, mai tuƙi yana ta fama da tuƙin shi, shi ko sai wasa da ruwa yake yi. Wannan kenan. A haka suka ci gaba da tafiya har suka isa masarautar. Isar su masarautar ke da wuya, bai zame ko ina da su ba sai cikin fada. Yana gaba tana biye da shi a baya, a ranta kuwa take ta mamaki. Dama akwai masarautar da bawa zai dinga shiganta kai tsaye ba tare da izini ba. Buɗe wata ƙatuwar ƙofa da aka yi ne ya katse mata tunaninta da take yi. Nan take ya kutsa kai cikin fadar ɗin ba tare da fadawa sun hana shi ba. Haka ya ci gaba da kutsa kai har ya isa cikin fada, ya ƙarisa ya nemi guri ya zauna. Zubewa ta yi ita ma ta kwashi gaisuwa kamar yadda ta ga yana kwasar gaisuwa. Wani baƙin mutum ne wadda fuskar shi ba wani annuri take da shi ba, domin ko murmushin da yake yi ma kamar dole aka sa shi yake yin ta. Yarima, an dawo ne? Tambayar da sarkin ya yi masa ne ya katse mata tunaninta, yayin da shi kuma saurayin ne ya gyaɗa masa kai. Nan ya ci gaba da masa kwatance da hannu irin na kurame. Ita dai Jasina ta zuba wa sarautar Allah ido. Ta zuba musu ido da cike da mamaki da kuma tambayan da ke zuciyarta. Me yasa Yarima, Yarima guda babu hadimai balle shiga ta alfarma? Don ita ta yi zaton ma bawa ne, gashi kuma kyakkyawan gaske, amma mahaifin shi baƙi ne kuma mummuna. Ta ɗan jinjina kai ta ce hala mahaifiyarsa ya biyo. Maganar da sarki ya yi ne ya dawo da ita daga duniyar tunani da ta shiga. Yaya sunanki baiwar Allah? Shine abin da ya yi karo da kunnuwanta. A ɗan ne ta ce Jasina. Sarki ya ɗan yi murmushi ya ce to daga yau na baki masauki a masarautata, domin Yarima Haidar ya sanar da ni cewa ɓata kika yi. To yanzu nan ya zame miki gida. Kina da iko ki shiga duk inda kike da buƙata a masarautar nan. Ta yi sarki godiya, sannan Haidar ya ja ta suka fice daga fada, ya miƙe da ita Har izuwa wani hanya na daban. Ta yi nisa sosai da fada, ga wasu ƙofofi kala-kala masu kyau da kwalliya, ga fitilu masu haske da ban sha'awa, komai nasu na daban ne. Wani ɗaki ya nuna mata, ta sa hannu ta buɗe ta shiga da murmushi. Zainun tana tare da ita, shi ma murmushi ya yi inda ya juya ya fice daga wajen, yayin da ta bi shi da kallo kamar wata 'yar ƙauye. Kwanakinta 3 ta yi a wannan gari a cikin masarautar nan, wanda ita kanta ma bata san sunan garin ba. Haidar ko kullum da safe sai ya leƙo ta domin duba lafiyarta. Haka take wuni ita kaɗai, sai Zainu dai da ke ɗebe mata kewa. Kasantuwar Haidar bai cika dawowa da wuri ba, in ya dawo ma sai gari ya waye yake duba su. Yau kan sai kawai ta fita domin zaga gari, cewar Jasina kenan, tana ta faman gyara zaman rigar da aka saka mata ta saƙa, sai duba kanta take a madubi don bata taɓa sa irin kayan nan ba. Ita kanta ta sanya mata kyau, sannan ta ɗauki mayafi wadda shi ne da shi da kwalin tata duk ɗaya ne, ta yaba a kanta ta nannaɗe ta fice. Zainu na binta a baya kamar yadda ya saba, tana tafiya tana ta faman tattare riga don yadda yake jan ƙasa. A haka ta tafi ta bar har fada, tana ta kalle-kalle, ta tsaya can, ta tsaya nan, ta taɓa wancan, ta taɓa wannan. Tana cikin haka ta yi nisa da masarauta. A can nesa ta hango wasu mata su uku, kowace da tulu sun sha ado, sai turaren wai Allah, sai tutture juna da suke akan hanya suna ta raha. Da sauri Jasina ta ƙarisa inda suke ta iske su, ta sa hannu ta taɓa kafaɗar ɗaya daga cikinsu, suka juyo suka ƙura wa Jasina ido. Suka bushe da dariya suna nuna ta da yatsa. Hakan ne matuƙar ɓata mata rai, ya bata haushi. Ya matsa fuska ta ce, to meye kuke min dariya? A tare suka sake suka tsare kamar da gaske suka sake bushewa da dariya. Wata yarinya sosai, ‘yar siririya ce sosai daga cikinsu, ke kuma wace ce? Ko rigar ma bata iya sakawa ba, ‘yar ƙauye kawai. Suka juya suka ci gaba da tafiya, yayin da ita kuma Jasina ta tsaya tana kallon su har ta daina hango su suka ɓace mata baki ɗaya. Haka suka ci gaba da tafiyansu. Duk wannan abin da ke faruwa kuwa ya faru ne akan idanun Haidar da yake tsaye yana kallon ta. Shi ma kanshi ta bashi dariya ya tsare gida. Kwata-kwata rigar bai ta saka shi kuwa, bayan kuma ta gaba, gaban kuma ta baya. Duk da haka ya yi matuƙar yi mata kyau, amma dai ba daidai ba ne, shi yasa matan suke mata dariya. Ta nemi ƙarƙashin wata 'yar bishiya ta zauna tana ɓata rai har da hawayenta ta ce, ai yanzu da babana ne ba zai min dariya ba, cewa zai yi yayi mini kyau. To ma me laifin kayan nan, tunda dai ba tsaraici na ne na bari a fili ba. Tsaki kawai ta ja, ta zabura ta miƙe ta ce, baba. Kwance yake shi kuwa a cikin wani matsatsen ɗaki mai matuƙar duhun gaske, duk ruwan datti ta nan yake biyowa. Ya tashi ya miƙe tsaye, sai kaiwa da komowa yake yi a ɗakin yana cizon leɓe. Duk tunanin shi ya koma kan ‘yarsa Jasina, addu'a kawai yake Allah kar ya sa su ganta, Allah dai ya sa ba su kama ta ba, duk da ya san ƙarfin damtse irin na ‘yarsa da kuma wayo irin nata. Hamid, kiran da Waziri Zakariya ya masa kenan, hakan ya sa shi juyowa da sauri, fuskar shi a ɗaure, kamar yadda muka kamo ka kamun walaƙanci, haka za mu kamo ɗiyarka da kake takama da ita mai ƙarfi ce, za mu wulaƙanta ta a gabanka kuma bainar jama'a. Wani irin dariya da Zakariya tuntsire da ita kenan yana wannan magana. Bai ankara ba ji an shaƙo wuyar shi da hannu, sai da idanun shi suka firfito suka ƙwalolo waje. Ya kasa magana. Hamid kenan yana cikin kurkuku, amma ƙarfi na nan. Wasu masu gadi su biyu ne suka tinkari inda suke, da ƙyar suka samu suka ƙwace Waziri daga riƙon da Hamid ya masa, suka yi waje da shi, yayin da shi kuwa gogon naku sai huci yake yi. A ɗaya ɓangaren, a zaune take tana ta tunanin halin da mahaifinta yake ciki, ko kuma in ce halin da zai shiga a Kalahari. Ta ji durowar wani abu a bayanta. Tuni ta zaro wata 'Yar wuƙarta ta juya za ta kai hari. Hannunsa ya sa ya tsare wuƙar. Ta yanke shi a hannu. Tana juyawa ta ga ashe Haidar ne. Zaro ido ta yi a rikice, ta ciro gyalen kanta. Ta raba gida biyu ta ɗaure masa yankan da ta yi masa, ta bashi haƙuri. Sai haƙuri take bashi, ga dukkan alamu bai ji zafin ciwon ba. Murmushi kawai ya sako mata. Jiki a sanye ta nemi gefen bishiyar ta rakuɓe tana hawaye. Wata murya mai daɗin gaske da ratsa zuciyar mai sauraro ta ji yana cewa, "Jasina, ai barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Lokaci yayi da zaki sanar da ni matsalarki. Wataƙila na nema miki mafita ko na taimaka miki. Kin ga kenan dukanmu nan kowa yana da matsalolin da yake neman mafita a kanta, amma ɓoye su ba zai mana amfanin komai ba. Yana da kyau mu yi abin da ya kamata kafin lokaci ya ƙure mana." A firgice ta juya tana neman inda aka yi maganar, amma ta rasa, domin ta lura babu kowa a gurin sai Haidar da har lokacin murmushinsa kawai yake yi. Ya riƙe hannun shi yana kallonta da mamakin yadda ta rikice tana neman wanda ya magana. Nazari take ta yi tare da neman wanda ya magana. Ta dawo gaban Haidar tana kallon cikin idon shi ta ce, "Wai kai baka ji wanda ya magana ba? Baka ga wanda ya magana ba?" Murmushi ya sake sannan ya ce, "Ni ne miki magana, Jasina." Nan ne ta tabbatar da cewa shi ya yi magana. Kafin ta ce komai, ganin yadda ta sake baki kamar wawiya ne ya sa ya fige hannunta. Ya ja ta zuwa wani hanya daban cikin wani dajin da yake gefen wurin. Akan wani gungume ya nuna mata ya ce, "Zauna. Ki zauna, ni na yi magana na gaya miki, kuma ke kaɗai ne kika san da hakan. Ko sarki bai san ina magana ba. Ina so ki riƙe wannan sirrin a zuciyarki. Duk lokacin da kike buƙatar mu yi hira to ki zo nan za ki same, amma kar ki kuskura wani ya san cewar ina magana." Kai kawai ta girgiza mishi cike da mamaki, har lokacin ta kasa nutsuwa. "Dama kana magana ne?" Tambayar da ta fara fita daga bakin Jasina kenan. Haidar ya yi wani kyakkyawan murmushi ya ce, "Ina magana, amma banda iyayena babu mahalukin da ya san haka. Domin ko Sarki Hashim da kika gani bai san ina magana ba. Shi ne silar dawowa na haka." Duk wannan maganganun da yake yi, babu abin da Jasina ta fahimta, duk ya dagula mata tunani ne kawai. Ta miƙe ta ce, "Idan na fahimce ka, kana so ka ce min kai ba ɗan wannan sarkin ba ne? Kuma akwai abin da kake ɓoye masa a matsayinsa na wadda yake renonka?" Dariya ya sake mai ban mamaki ya ce, "Jasina, duniyar tamu a zagaye take da azzalumai masu baƙaƙen zuciya da son abin duniya. Zan baki takaitaccen labari na da dalilin da yasa na zamo haka. Kafin na baki labari, ina so ki min alƙawari babu wanda zai san ina magana a cikin masarautar nan ko da wasa." Jasina ta furzar da iska daga bakinta ta ce, "Insha Allahu ba zan bari kowa ya san da wannan zance ba. Sirrin ka zan killace shi kuma na bashi mazauni ta musamman a zuciyata." Murmushi ya ce, "Na gode. Yanzu mu je in nuna miki gari, gobe zan sanar da ke tarihi na da yardan Allah." Jasina ta ɗan ɓata rai ta ce, "Me yasa ba za ka faɗa min yau ba?" Murmushi kawai ya ce, "Mu je." Ya tashi ya miƙe, ta bi bayan shi, ta sa ƙafa za ta tafi sai ta ce, "Kai ka je, ni zan gyara rigana." Ba tare da ya tanka ba ya tafiyar shi, ita kuma ta juya rigan nan ta gyara shi tsaf, ta fito daga duhuwar da take. A tsaye ta same shi a gefen wani bishiya yana jiranta. "Na gama, mu tafi." Maganar da ta ratsa kunnensa kenan. Ya juyo ya ƙura mata ido kamar zai haɗiye ta, ya mu je. Ya fara tafiya ta bi bayan shi, sai fama da doguwar riga take, duk rigan ya mata nauyi. Ta tattara shi har gwiwa, haka yasa ta ba ta ba hakan yasa ba ta sauri kai. Sai da ta ɗan tattara rigan har gwiwa ta ruga ma ta isko Haidar, duk da ya ga yadda take fama da rigar, wadda hakan ke bashi dariya matuƙa, amma ya yi fuska kamar bai san tana yi ba. Kasuwan garin ya fara kai ta, sai kalle-kalle take yi. Kwatsam ya bi da ita layin sayar da tsuntsaye. Jasina an samu abin yi, nan ta dinga bin keji tana dariya kamar mahaukaciya. Shi dai kawai haka yake a tsare, sai tafiyar shi yake yi. In ta ga mata nisa ta sa gudu ta bi shi, ga shegen surutu kamar aku.
Ta sha gaban shi ta ce yana tafiya, ita kuma tana tafiya da baya-baya. Na ce tabɗi, kaɗan tsaya mana, sauri kake yi ko baka jina ne? A garin ja da baya ne ta banke wata budurwa wadda ta ɗebo ƙwai da zo ƙwai a kwando, ta faɗi ƙasa, ƙoyi ya fashe duka a gurin. A gurin ta daskare ta kasa magana. Budurwar ta miƙe tana kakkaɗe jikinta, yayin da Jasina ta sunkuya tana kwashe mata waɗanda ba su fashe ba, sai haƙuri take bata. Murmushi yarinyar ta ce babu komai. Ba ke ce wadda muka gani ɗazu za mu je ɗebo ruwa ba? Jasina ta ɗaga kai alamar tunani ta ce ƙwarai kuwa ni ce. Ina sauran guda biyun suke? Yarinyar ta yi murmushi ta ce suna can gida, ni sunana Jauda, ke kuma fa? Ni kuma sunana Jasina. Shine amsar da ta bata. Ta juya sai dube-dube take bata ga Haidar ba. Murya can ƙasa ta ce to shi wannan ina ya tafi ne? Murmushi Jauda ta yi ta ce tun yaushe ya tafi? Ki zo mana mu tafi tare za mu koma, zan nuna miki cikin gari ni da 'yan uwana. Da ƙyar Jasina ta yarda ta bi da suka tafi. Suna tafiya tana mata hira har suka isa wani babban gida. Gini ne mai matuƙar kyau da tsayi sosai. A tare suka shige gidan ta hanyar ɗakin girke-girke inda suka nufa. Yarinyar ta ajiye kwandon ƙwannan. A ɗaya ɓangaren kuma na kicin ɗin wa'annan 'yan matan ne da suka yi mata dariya tare da Jauda suna tsaye sun zuba musu ido. Ɗayar ta ce ke Binanzir, Binanzir fa ta dawo. Shine kika shigo mana da wannan baki tunani za ta iya ɓata miki rai idan ta ganta ko? Murmushi Jauda ta yi ta ce babu komai Aisha, za mu fita ta baya in mun gama aiki. Aisha ta bata sake tanka mata ba. Jasina ta ce wace ce Binanzir da kuke tsoronta haka? Ɗayar da tun farko bata tanka musu ba ta ce wannan bai shafe ki ba. A tare Jauda da Aisha suka ɗaka mata tsawa game da kiran sunanta Mina. Wai me yasa ke kan gaba ɗaya lamuran ki bai ba, baki son mutane ne? Kin cika baƙin hali da baƙin zuciya. Aisha ce ta ƙarisa magananta cikin faɗa. Jasina ta yi murmushi ta ce ne zan koma, na gode, na gode da kyautatawar da kuka min. Aisha ta ce da Allah ki saurara ki tsaya mana, yanzu za mu gama aikin mu tafi fada da ke. Yau akwai tseren doki a fada kuma kowa zai halarci gurin domin fidda gwani a wajen sarrafa doki, kuma har akwai faɗa da zaki. Kowace shekara Yarima Haidar ne akan gaba duk wannan fannin. Kin san Yarima Haidar da son mutane, shi ne ma sadaukin wannan masarauta. Kowa yana karrama shi, ba ma kamar mahaifin shi Sarki Hashim. Bai ɗauke shi a bakin komai ba. Kin san Haidar abokinmu ne tun muna ƙanana. Tare muka taso har yanzu ma da kika gan mu. Lokacin da muka miki dariya ma a hanya ma shi ne ya hana mu, da ba don haka ba da abin ya fi haka. Kowace daga cikinmu na da labari mai ban tausayi tun yarintarmu, kuma labari ne mai ban tausayi, amma da sannu za ki san komai a kanmu. Kafin nan kuwa ke za ki iya ba mu naki labarin na rayuwarki da yadda aka yi kika tsinci kanki a cikin wannan masarauta ta Ramali. Nan Jasina ta kwashe labarin rayuwarta tun daga farko, ta faɗa musu da yadda aka yi ta fito daga dutsen nan da haɗuwarta da Haidar. Sun tausaya mata matuƙa. Jauda ta miƙe tsaye ta ce ai kuwa labarin nan ɗaya ne fa, duk akan mulki aka ƙasƙanta mu kawai don an fi ƙarfin magabatanmu. To yanzu me ya kamata? Zama za mu yi a dinga cin kashi a kanmu kenan? Aisha ta miƙe ta ce hakan ba zai yiwu ba, samsam ba zai yiwu ba. Dole za mu ƙwato wa kanmu haƙƙinmu daga da kanmu, mu tashi mu yi yaƙi mu ƙwatar ma kanmu ‘yanci. Jauda ta sa hannu ta ce wa yake tare da ni? Duk suka ɗora hannayensu kan nata game da cewa ni, ni. Suka mai da duban su game ni da ko motsi ba ta yi ba. Ganin duk sun sa mata ido ne ta ɗora hannunta. Jasina ta rasa wani irin hali Mina take da shi wadda kwata-kwata ba ta da fara'a a fuskarta. Tare suka watsa hannunsu sama, kowannensu na murmushi na ƙarfin hali ne kawai a jika. A gefe guda kuwa guri ne wadda ya kasance babban guri ne na gaske. Mutane sun cika gurin nan, an zagaye makekin filin nan wadda hasken farin wata ya cika shi fal. Guri ne da mutane suke hawa-hawa, ga fitilu nan ta kowane ɓangare sun haska Benin da ke sama sosai, wanda wannan wurin ne Sarki Hashim yake zama shi da wata kyakkyawar mata wadda ta sha ado na zinare.
Gefe ɗaya kuma sarakuna ne da matansu waɗanda suka zo su ma da nasu 'ya'yan, ma'ana sadaukai ne na ƙasarsu, don su ma su fafata a cikin gasar. Akwai gefen Sarki Hashim wadda duk cikin gurin ɗin ya fi ko'ina ƙawatuwa. Wani sarki ne ba shi da haske sosai, amma kana ganin shi kasan ya dama ya shanye a sarauta. Gefen shi akwai kyakkyawan saurayi wadda ya sha ado gwanin sha'awa. Fuskar shi babu annuri, ga dukkan alamu ɗan sarki ne. Ga wani ta bayan su a tsaye, da alama sarkin yaƙin su ne, don sanye yake cikin shigar kayan yaƙi. Sai dai kuwa ya manyanta sosai domin dattijo ne. To fa masu sauraro, mu je zuwa a cikin littafin Jasina don jin wainar da za a toya a wannan fili na gasa. Ina godiya a gare ku masoya da kuma masu sauraron littattafanmu a ko'ina suke. To, a ci gaba da labarin namu, duk da dai na zo littafi, na zo ƙarshen na biyun ma, amma kan rufe babin ɗin barin ƙarisa nan. Haidar ne akan doki, suna jere tare da shi da wasu 'ya'yan sarakuna. Jasina da take zaune a gefe guda kuwa na farko kuma na ƙasa, ita da su Jauda, ta miƙe ba shiri, su Aisha suka miƙe suna tambayar ta me yasa ta zabura haka. Fuska babu annuri ta ce, tabbas na san wancan shine Rizwan dan Sarki Jalaluddin, me yake yi a nan? Duk yanda aka yi Sarki Jalaluddin ma yana nan a nan. Aisha ta ce, ki ce ba mu ne muka je neman su ba, su da kansu sun kawo kansu, da kansu suka kawo kafarsu har inda ya dace. Duk suka bushe da dariya. Can kuma Jasina ta ce, to amma in an gama gasar yau da gobe za su tafi ko? A tare Mina ta ce, sati 2 ake ana wasanni kafin a gama, lallai muna da dama. Duk suka jinjina kai, yayin da Jasina ta yi murmushi cikin ranta ta ce, lallai wannan Minan ɗin 'yar ganin dama ne. Tunda aka fara tseren dawakai, Haidar ne ke jan ragamar. Kwatsam dokin shi ta yi wani irin ƙara, ta tiƙa shi da ƙasa, ya yi gaba. Yarima Rizwan ya wuce shi yana masa muguwar dariya game da cewa, wannan karo baka isa ba. Dokin Haidar ya fita a guje ya zagayo ta inda su Jasina suke zaune, kawai ta miƙe ta yi tsalle ta faɗa kan doki. Wayyo Allah! Gudu ta finciki doki da shi, ganin yadda suka ta kusa cimma Rizwan ya sa Sarki Jalaluddin ya miƙe sai yana zaro idanu. Gudu suke yi dab da dab sai da ta kamo shi suka zo daidai, yayin da Rizwan ya kasa mai da hankalin shi kan tseren. Abinka da mayan mata jarababbe, tsira mata ido ya ita kuwa ta sakar masa wani haɗaɗɗiyan munafartaccen murmushi wanda ya sa shi sai da ya kusa tsayuwa. Sai da ta tabbatar ta gama ruɗa shi, ta jalin zamin doki ta ƙara gudu ta tsallake jan layin da aka zana domin cin gasa. Ita ce ta zo na ɗaya. Bakin ciki ya sa Rizwan ya gagara ƙarisawa, yayin da idon Jalaluddin ya suka rine tsabar haushi, wai a ce duk shirin da suka yi na ganin sun cimma buri amma hakan bai yiwu ba. Mutanen gari suka hau ihu ana Jasina, Jasina, Jasina. Wannan suna da aka kira ne yasa Sarki Jalaluddin ya ɗago da sauri yana kallon Jasina. Tabbas, tabbas, tabbas babu maraba tsakaninta da mahaifiyarta, sai dai tunanin shi wataƙila domin idanun shi ne ke masa gizo ya sa ya ja doguwar tsaki a wajen, yayin da Rizwan da sarkin yaƙi Amjad suka take mishi baya. Lallai kam yau ake yin ta a cikin littafin Jasina, littafi na biyu, wadda shi ma kuma na kawo ƙarshen shi domin jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza cikin littafin Jasina, littafi na uku, wadda tare suke. Haidar kuwa murmushi yayi ya nufo inda take, kan shi na ƙasa, ya ce, na gode jarumar mata. Wannan sanyin muryar tashi ne ta sa Jasina limshe idanu tana murmushi ba tare da ta tanka masa ba. Ba wadda zai gane magana yake. Gurin duk aka watse, kowa ya koma gefe, daga Aisha, Jauda, Jasina sai Mina da Haidar suna ta hira cikin nishaɗi. Mina ce kaɗai kamar bata gurin. Jauda ta ce, Jasina, za mu tafi, dare na yi sosai, kar Binanzir ta rufe ƙofa, kin san ba mutunci gare ta ba. Nan suka yi sallama suka bar ta da Haidar. To alhamdulillah.
Bayan watsewansu haka suka bar su su biyu. To me zai faru? Sai mu kasance a cikin littafi na uku, littafin Jasina, don jin yadda za ta kasance. To gashi an yi nasara a kan Rizwan. Gashi kuma Sarki Jalaluddin yana tunanin ya santa. Amsar na na uku, mu je zuwa kawai tare suke. Sai mun haɗu.